بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 20 ga watan 4, shekara ta 1442 hijiriya, wanda ya dace da 5 ga watan 12, shekara ta 2020 miladiya. Muna darasi na 45 a cikin wannan littafi namu mai albarka na Al-Kaba'ir na Imamu Zahabi, Allah ya masa rahama. Za mu tashi akan babban zunubi na 32 da yake magana akan wato hukuncin cin hanci da rashawa, karɓan cin hanci da rashawa. A watan da ya gabata mun yi bayani a dangane da hukuncin cin hanci da rashawa, ayoyi da hadisai da maganganun malamai da fahimtar su dangane da haɗarin wannan ɗabi'a ta karɓan cin hanci da rashawa. Za mu ƙarasa babin yau insha Allah, za mu shiga kabira ta gaba. Akwai hikayat daga malamai, hikayoyi da malam ya kawo mana da kuma wa'azi da ya rufe babin da shi. Da farko dai ce hikaya an hakaito daga Imamul Auza'i, Allah ya masa rahama, babban malami faƙihi wanda shi ma yana da mazhaba tasa, yana da mabiya masu tarin yawa kamar yadda Imamu Malik yake da mazhaba, Imamu Shafi'i yake da mazhaba, Ishaq ibn Rahuya yake da mazhaba, Imam Abu Hanifa yake da mazhaba, shi ma Imam Al-Auza'i yana da mazhaba. Kuma imamun ne matbu'a, ana bin sa, yana da mutanen da suka yadda da fahimtarsa da karantarwarsa. Wata rana yana zaune a Beirut, wa kana yaskunu bi Beirut, anna nasraniyan jaa ilayhi faqala inna wali Ba'labaka zalamani bi mazlamatin wa uridu an taktuba ilayhi, wa atahu bi qullati asalin. فقال الأوزاعي رحمه الله: إن شئت رددت القلة وكتبت لك إليه، وإن شئت أخذت القلة. فكتب له إلى والي أن ضع عن هذا النصراني من خراجه، فأخذ القلة والكتاب ومضى إلى الوالي فأعطاه الكتاب، فوضع عنه 30 درهما بشفاعة الإمام رحمه الله تعالى وحشرنا في زمرته. A matsayinsa na shugaba kuma jagora malami, wata rana wani Kirista ya zo ya same shi, Nasrani, yana ba da haraji a garinsu a wajen wani shugabansa. Sai ya zo gurin Imam Al-Auza'i a matsayinsa na babba kuma jagora, yana gaba da wancan sarkin. Ya ce, ina so ka taimaka mun, akwai wani sarki da ake ce da shi Wali Ba'labaka, Wali Ba'labak, kamar gwamna, kamar shugaba na wannan gari. Ya ce ya zalunce ni, amma ina so ka rubuta mun takarda ta neman ceto da alfarma in kai masa don ya rage mun nauyin harajin da ya ɗora. Wannan Kirista ya zo masa da ainihin wato buta ko tulu na zuma, irin da ya kyautata wa ainihin wato shugaba ko ya faranta masa. Imam Al-Auza'i ya ce, a'a, In ka so ka juya da zumarka, ni zan rubuta maka, ba sai ka bani wani abu ba. In kuma ka ce kana so sai na karɓa, shikenan, babu damuwa, sai in karɓa. Amma dai bai karɓa ba, ya ce tafi da kayanka. Ya rubuta masa zuwa wali Ba'alabak. A cikin takardar ya ce da shi an da an hada nasarani min kharaji, muna baka umarni wannan kiristan ka rage masa harajin da ka ɗora masa. Kaga fa kirista ne mal, ka rage masa. Dan kirista ya karɓi zumarsa da takardar da Imam al-Auza'i ya rubuta masa, bai tsaya ko ina ba sai zuwa ga wannan sarki da yake karɓan haraji a gare shi. Ya bashi takarda, yana budewa sai gashi ya ga takarda daga Imam al-Auza'i, ya ce a rage masa, kuma sai aka rage masa. Rahimahullahu wa hasharana fi zumrati. Malam ya ce Allah ya masa rahama, Allah ya tashe mu cikin jama'arsa. Abinda za mu ɗauka cikin wannan hikaya shine abubuwa kamar haka. Ashe malami ko shugaba mai adalci, mai kyakkyawar karantarwa, hatta wanda ba musulmi ba ma yakan iya zuwa wajensa ya nemi tallafi da agaji a gare shi akan al'amuransa na rayuwa. Abu na biyu, ba laifi ba ne idan kirista ya zo ko ba yahude ko wani kafiri ya zo neman tallafi da agaji gare ka ko wata alfarma kai masa hanyar wani abu, ba laifi ba ne don kayi mai. Ya zo yana cikin kunci, yana cikin wahala, ko yana neman wani abu, kai kuma kana da hanyar da za ka taimaka masa, sai ka taimake shi, ya je ya samu wannan abun, ba laifi kai ba, ka yi da'awa. Dan zai iya yiwuwa wanda ba musulmi ba wata ran ya zo ya nemi wani taimako a wajenka, ka bashi, babu komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Yahudu, Nasara suna zuwa su ci abinci a shimfiɗarsa da yake cin abinci, kwanan da ya sa yana cin abinci, sai wanda ba musulmi ba ya zo ya sa hannu shi ma ya ci rabansa. Idan ba su da lafiya yakan je ya gaishe su, da'awa ce. So haka malamin nan ya rubuta. Abu na uku, wannan yana nuna cewar malamai ɗin a da suna da kima da daraja a idan shugabanninsu. Malami yakan iya rubuta takarda wa shugaban ƙasa ko wani gwamna ko wani abu, ba sai ya mai magana ba, kawai takarda zai rubuta. In ji ni daga gare ni, abu kaza da ake yi a yi kaza, kuma take zai yi, ko shi gwamnan ko shi shugaban ƙasan ko shi sanatan ko shi waye ko shi daraktan ko shi waye zai yi. Kun san me yasa zai yi? Daman malamin bai nuna yana buƙatar wani abu a wajensa ba. Ba malami ne mai bambadanci ba, ba malami ne maroƙi ba, ba malami ne da yake bin gidansa yana roƙonsa ya bashi wani abu ba. To da Allah zai taimaki malamai, Allah ya tsaye da su da tsayuwarsu, ba su kwaɗayin abin da ke hannun wani, gaskiyar ita ce a gabansu, karantar da mutane ilimi da addini shine a gabansu, to da za su fi kima, za su fi daraja a idan mutane. Amma duk lokacin da mai karantar da mutane ya zama shi ya fi kowa kwaɗayi, to an shiga uku. Haka kuma kimar zubewa take. Akwai waɗanda suna shiga rigar malintan suna ɓata harkar malintan. Akwai na Allah kam tabbas suna nan da yawa, malamai na Allah wanda Allah ya zaɓa suna nan da yawa. Akwai kuma ga sunan ga sunan, Allah ya sauke. So ya kamata a tsare kimar ilimi da darajar ilimi, don saboda idan malami ya ba da saƙo ya ce kaza za a yi, to a yi kaza ɗin, saboda an san ko ya nemi buƙata ba buƙatar kansa ya nema ba, buƙatar al'umma ne, buƙatar jama'a ne, buƙatar musulunci ne. So kuma abu na ƙarshe, wannan yana nuna su sarakunan daɗin suna mutunta masu ilimi. Yanzu in ka rubuta takardar, kafin ta bar hannun 'yan jagaliya ma ta gama jijjigewa gaba ɗaya. Kafin ka ce za ka gan shi ma tashin hankali ne, saboda daman baya ganin kimar ka, ballantana Har ka nemi ka gan shi ya gano. Amma in kana da kima, to neman ka ma zai. To amma in baka da kima fa, yanda kowa zai wahala, kai ma haka zaka wahala, saboda baka da kima a wajensa. Abu na ƙarshe shine tsarin da ake tafiya daman kusan zaka iya cewa ba tsari ba ne da aka nuna musu mutunta masu ilimin, sai kaɗan daga cikinsu. Akwai tabbas waɗanda suna ganin kimar masu ilimi, suna ganin kimar malamai, wasu kuma ba sa ganin kimar malamai. Wasu sun musu kuɗin goro, sun ɓata su. Wani malaman bid'a ne kwaɗayayyu, su suke tattare da shi kullum, suna roƙonsa, suna masa bambaɗanci, suna masa ƙarya. To ya ɗauka kowane malami ma mai wa'azi shi ma haka yake. To shi uzurin da za a yi mai kenan. Wani kuma daman ɗan duniya ne, tantiri ne kawai, ba mai gaskiya ba ne ba. Daman harkar ilimin ma ba ta gabansa. In ka ga yana neman malami, ƙuri'a yake nema kawai. An mai da malamai ruwan kashe gobara. Yayin da ake buƙatar ƙuri'a za a neme su, za a je har gidajensu, za a nemi tallafinsu tunda lokacin zaɓe ya kusa. Yayin da ake so su yi wani abu, to za a neme su. Amma yayin da aka gama aka samu abin da ake so, to ba a kula su. Sai a ta yanke shawara da abubuwa, ba a kula su. Akwai masu mulkin da ko mitin baya kiran malami. Duk jiharsa gaba ɗaya ba wani wanda ya isa ya kira shi mitin da sunan malamin addini ya nemi shawararsa. In ka ga sun nemi malamai, to gari ya rikice, ana so a yi hudubobi, a ja hankalin mutane, a ce su yi haƙuri kar su yi bore. To a lokacin za a kira malamai a ce ana son ganin su. Amma yayin da suka zo kasama abin da za su kasama, yanke hukuncin da za su yanke hukunci akan wani abu nasu, ba sa tuntuɓan kowa kuma ba sa neman shawarar kowa, abin da suka ga dama suke yi. To alamar mai mulki mai rabo, mai mulki mai dacewa, shine mai mulkin da yana tuntuɓar masu ilimi a cikin harkar gudanar da mulkinsa. To sai ya fi samun nasara a cikin mulkinsa, sai ya fi samun dacewa. Kuma ko da Allah ya jarrabe ka da waɗanda suke kwaɗayayyu ne a gindinka, to kar ka ɗauka kowa haka yake. Akwai wanda kuma ba kwaɗayayyen ba ne. Akwai wanda baka taɓa ganinsa ba a gidanka. Akwai wanda kai ka san baya neman wani abu a wajenka, gaskiya kawai yake buƙata gaya ma. To wannan nemo shi ake yi, sai ka nemi shawararsa. Haka ake yi. Yanzu ku duba Imam al-Auza'i, takarda kurin ya rubuta ce ga abin da za a yi, kuma aka yi. Allah ƙara mana daraja da kima. Malam ya ce ibadallah, mau'iza, yana so ya rufe babin fasalin da wa'azi. Tadabbarul awaqiba wahdharu quwwatal manaqibi wakhshaw uqubal ma'aqibi wa khafu salba salibi fa innahu wallahi talibun ghalibun. Aina alladhina qa'adu fi talabil muna wa qamu وداروا على توطئة دار الرحيل وحاموا، ما أقل ما لبثوا وما أوفى ما أقاموا، لقد وبخوا في نفوسهم في قعر قبورهم على ما أسلفوا ولاموا. Ya ku bayin Allah, ku rinka fa tunanin ƙarshen ku. Duk mai hankali da ya san ya kamata, to yana tuna yaya ƙarshensa zai ƙare. Ita mutuwa da kake ganin ta ba ta yin sallama, ba ruwanta da shekarunka da yarintarka. Ai kai yaro ne, bari ta ƙyale ka. Ba ta tausayin tsoho, wai dan tsoho ne bari ta dan bashi ya huta. Ba ta tausayin yanzu yanzu ka fara tara duniya, bari a ƙyale ka tara ta. A'a, yanzu ka fara mulki, a'a, yanzu ka shiga jami'a, a'a, yanzu ka fara kasuwa, a'a, baka daɗe da yin aure ba, a'a, yanzu kika tashi, a'a, yanzu yarinya ce. Ba ruwan mutuwa da wannan. In ta zo ɗiba kurin take yi. Ku rinka tunanin awaƙib, ƙarshen ku. Wanda duk yake so ya samu nasara a rayuwarsa, to rinka tuna ƙarshensa. Idan kana tuna kwanciyar kabari, kana tuna hisabi, kana tuna lissafi, to za ka fi gyara sallarka, za ka fi gyara nafilarka, za ka fi gyara karatun ƙur'aninka, za ka fi zumunci, za ka fi aikin ƙwarai, za ka fi gyara aƙidarka. Ku nisanci ƙarfin matsayi, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba ku daraja, ya ba ku wani matsayi, ko kana shugabanci a wani wuri, ko Allah ya baka dukiya ko sarauta ko mulki ko matsayi a cikin al'umma, kada wannan abun ya ruɗe ka.
Ku ji tsoron uƙubar ƙarshe, uqubatul ma'aqib. Allah yana da uquba da ya tanadar zai yi wa waɗanda suka saba masa, masu takabburanci da jabberanci da girman kai da nuna isa. Allah ya musu tanadi da zai maganinsu. Kuma khafu salbas salibi, ku ji tsoron fusgewar mai fusgewa, mutuwa. Da ranka a hannunka kana jiye da shi kana tafiya, sai a zo a fusge maka rayuwar. Allah shine salibun, ko mutuwa ita ce za ta cire ta raba ka da rayuwarka. Ku ji tsoron mutuwa. Yanzu ne kake wani ya ce wallahi fa innahu wallahi talibun ghalibun, mai nema ne kuma mai rinjaye. Mutuwa bata taba neman wani ta kuskure ba, ba ta failing. In dai ta tabo sai ta yi bitin target. In dai an turo a neme ka, wallahi sai an same ka. Aina alladhina qa'adu fi talabil muna wa qamu, ina waɗanda suka zauna sai tara buri, neman a tara duniya, suka tashi suka tsaya tsayin daka, ba bacci ba zama, a haɗa can a haɗa nan, yaki halal yaki haram, a yi cuta a yi zalunci a yi ta'addanci a yi barna a yi ta'adi. Sun manta da kwanciya, sun manta da kubucewar numfashi. Duniya ce a gabansu. Wadaru ala tawti'ati darir rahili wa hamu, suna ta kewaye, suna ta shimfiɗa wa gidan da za su tafi su bashi. Ka kashe kuɗi akan gidan da ka tafi ka bashi, ka tara, ka jama'a, ka haɗa. Wani yake cewa shi wallahi a rayuwa ba abin da yake jin daɗi irin ya ga yana kashe kuɗi yana ta gini kawai. Shi fa baya so ya zauna baya gini. Wallahi tallahi, da ya gama wannan zai kama wannan. Shi kawai abin da yake so ya ga yana ta aiki kawai. An rushe nan ana gyarawa, an kashe kuɗi a nan ana kawo ƙasa ana aiki kawai. Shi a rayuwarsa abin da yake so kenan. A ta ginawa ana rufewa, a ta ginawa ana rufewa, a ta nuna masa a hoto. Sun tara, sun tara, sun tara, ba su tara kwanakin da za su zauna a gidajen ba da kuma kwanakin da za su ci dukiyar da suka tara ba. Mala akwai wanda fa saboda tsabar kadar sai dai a je da bidiyo, a je unguwa kaza ga gidanka nan, a ɗauki hoton gidan, a shiga ɗakuna a ɗauka, an yi kilif ɗaya sai a ajiye, sai a daɗa tafiya wata unguwa, a ɗauki hoton layin, a ɗauki lambar gidan, a ɗauki hoton gidan, a nuna masa ɗakuna daban ɗakuna da waye da sauransu, a daɗa rufewa, a tafi can garin a je a ɗauko masa, a tafi can a je a ɗauko, duk abu a rubuta a takarda, a sa masa lamba, sannan ga bidiyo a bashi, saboda ba shi da lokacin da zai zaga ya bi waɗannan gidajen da ya saya. Ya kama duk ya biya sa kwaɗo ya rufe su. In an yi magana shi alhaji ne mai kadara, amma akwai ƙanin uwarsa yana cikin mugun talauci, an kore shi a gidan haya, ya zo neman taimako, sai dai haƙuri, lallai rayuwa sai haƙuri, kaza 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 kaza. Ba zai taimake shi ba saboda kuɗin nasa ba na taimako ba ne. Kai me yasa ba za ka yi haƙuri ka bashi ba? Akwai wanda aka ce malam saboda tsabar tarawan da yaransa suka gano abin yayi yawa, sai su sai masa gida miliyan kaza, bayan watanni kuma sai su daɗa kawo masa wannan gidan, sai ya daɗa siya kuma. Da takardun suna wajen su dama, su suke zuwa su ajiye su yi filing, oh go and file it, ai filing, ai filing, takardun mu na kaza suna nan ko? Eh alhaji suna nan, ai komi yana nan, filayen mu na kaza ma duk suna nan, eh eh alhaji yana nan, suna duka na tarawa. A lokacin yana da ciwon zuciya bai sani ba, yana da ciwon kafa bai sani ba, yana da hawan jini bai sani ba, yana ciwon suga bai sani, yana ciwon kaza bai sani ba. Abinci ma baya iya zama ya ci ya more masa kamar yadda talaka zai tsaya ya daki tuwo duka. Allah wallahi malam, kana da lafiya in aka tuka maka tuwon masara miyar kuka ta ji wake aka baje maka shi, malam ai zaka sha mamaki, ɗibansa zaka yi bil haƙƙi da gaskiya, ka cinye shi tas, ka ji daɗi, Ka nemi ruwa ka sha, sai ka ji jin ji kaza jin ji za ka yi kamar gwamnan Jigawa. Da ƙarfinka za ka ji. Ga talauci amma Allah ya baka lafiya. Amma wallahi wani duk abin da aka dafa mai, ga naman ɗawisu in ya taɓa nan kaɗan kaɗan, ba a ba mu soyayyar kaza, ya taɓa soyayyar kaza, a ba shi soyayyen nama, a nan, a ba shi farfesu, a ba shi fefe soup, a ba shi wane ne, duk gashi nama kala kala kala, ba dai kuɗi ba ne, duk an yi masa. Wallahi duk abin da zai ci gaba ɗaya bai fiye cinya ɗaya ko cinya biyu ba, ya ishe shi. Sai dai mutum ya ƙare a ɗiban ganye yanda kaga akuya. Ƙwarai kuwa, a haka ake. Wallahi malam, duk inda kaga manyan mutane an kawo abinci, wallahi ganye suke ci. Saboda likita ya ce ko a ci ganye ko a mutu. Ai ga nama, ka ci nama ka more, ba zai ciwu ba, ya ci mana ya gani. Ga nama da kitse, ga zaƙi, ga wane ne, ga wane ne, sai dai ya ƙare a tattara ɗan zogale, salad ne haka, ya haɗa da ɗan kokomba, ya ci wannan, ya ɗan sa ya shinkafa kaɗan, ɗan taliya, in ya ɗan harhaɗa shi kenan ya gama. Bai isa ya ci ba. Talaka kuwa ne ma yake a kawo mai farantin a sha mamaki. Wallahi malam, ka ja ka ja ka ja kaya kuma ka kwanta lami lafiya. Gobe kawai tole za ka nema ka je ka zubar da abin da ka zubar, ka ci gaba da harkar ka. Shi ba ya isa? Bai isa ba, amma duk ba su gane ba. Shi yasa ita duniyar nan da kuka gani, wallahi duk wahala ne a cikinta. Allah, babu abu mai daɗi irin bin Allah a ciki. To shine malam yake mana wa'azi, ku tara a hankali, ku bi a hankali. Kai da Allah bai baka ba, ka gode wa Allah tunda ya baka lafiya. Wallahi tallahi baka da komai, amma kana da lafiyar da daga nan ai da kafin ka kashe za ka nemi afuwar mu, ku kuma yi aikin ku kenan wallahi. Samu na saurari kaza ba, za ka yi bayani. Kun sani ba sai na kira suna ba. Akwai shirye-shiryen da ana yi, ku kun san ƙarya ne. Kaga an kira wani ana yabansa abin da bai yi ba. Ko kun sani. Yowa ne da yayi kaza yayi kaza, shi yayi kaza, har ma ya hada yayi kaza, nan kaza, mutane kaza, ya raba musu kaza, yayi kaza, yan makaranta kaza, ya ɗauki nauyi yayi kaza. Kuma turo shi aka yi, aka bashi 5,700, aka ce gashi ya je ya yi wannan abu. Na'am. A sa su ƙarya su yabi wanda suke so, su zagi wanda ba sa so. Duk kirkinka, duk mutuncinka, za a iya tura wani a garin nan wanda ya iya maganar banza ya ɓata sunanka ya zage ka. Idan shi ya yi laifi, ku da kuke saurara kuna tsammanin kun yi firi? Wallahi innakum idan misluhum. Qur'ani ya ce wallahi ku da su duk ɗaya ne. Qur'ani ya ce idan ka ji waɗanda suke yakhuduna wato fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Suna kukkutsawa, ku tashi ku rabu da su sai sun canja zance. Amma yanzu da kuɗinka za ka sa batir ɗinka ka kunna rediyo, ko ka jona da kuɗinka ka kunna rediyo da kanka, ko ka kunna wayarka, haka za ka ga mutum yana riƙe, yana da labari, ina jin labari haka ɗin ya makale saboda kar ma wani abu ya kubuce masa. Kuma wallahi duk ƙarya yake ji. Ko ba ƙarya ba ne? Ƙarya ne wannan. Akwai shirye-shirye suna nan. Akwai waɗanda fa malam littattafai ne ma ake karanta su. In mun dawo janibin mata, littattafai ne ake zuwa a kawo a karanta musu, kuma duk ƙarya ne a ciki. Saboda ana da manufar canja musu tarbiyya, a canja musu tunani, a canja musu al'adarsu, sai a ƙayata abun a kwaɗaita musu. Wani ya ce ayin matata tana sauraron shirin nan ko magana ma ban isan mata ba. Inda na yi magana ba ta da lokacinsa wallahi, ba ta da shi. Sai an gama shirin kaza. Duk masu shirye-shirye nan duk sun san sunansu. Amma wallahi tallahi ina gama da zaka ce mata ta irga maka asharatul mubashirin bil janna, sahabban nan guda 10 da Allah musu albishir da gidan aljanna, ba za ta iya ba. Eh? Eh, ko malaman addini da ta sani shahararru guda 10 ba za ta irga ma ba. Amma duk masu wannan labaran da masu yada waɗannan abubuwan duk ta san su.
Wancan wancan tana labarai ƙarfe kaza, wancan wancan ai ita take shirin kaza, wane wane shi yake shirin kaza. Ƴaƴan ku duk mawaƙan garin nan duk sun san su. Duk wanda ake sa shi a cikin gidan rediyo wane ne wane duk an san su. Kun ga a hankali an ɗauke mu daga tunani mai kyau, an ɗora mu akan abin da ake so mu rayu. To shine malami yake wa'azi a irin waɗannan mutane. Gashi mutum yana jin fadakarwa amma ina ya saki baki yana ta surutu. Ya wanda tsuntsun son zuciya ya zauna a zuciyarsa har ma ya yi gida, har ma ya fidda 'ya'ya. Ya man tsairul hawa fi sadrihi qad ashasha. In an ce ashasha ana nufin ina irin gidan tsuntsu ɗin nan, sheƙa, ya yi sheƙa har ma ya yi ƙwai, ya fidda firah, 'ya'ya. Tsabar son zuciyar ya zauna a cikin zuciyarsa daram daƙam. Ka manta mutuwa mutane manya nawa ta ƙarar. Mulukan kaljibalil shummakhi, masu mulki yadda ka san manya-manyan duwatsu shine aljibalil shummakh. Mutuwa nawa ta karar da su. Mutum yana buga mulki, yana jin isa, da mutuwa ta zo tana ɗauke shi, zance ya ƙare. Malam, ka duba nawa fa sarki yana mutuwa fa, ranar da ya mutu, kowane sarki ne, kowane sarki wallahi ranar da ya mutu akwai waɗanda wallahi ba sa baƙin cikin mutuwarsa, murna suke. Saboda me? Su kuma nasu zai yi gaba. Akwai wanda shi kuma a ranar kwana zai yana farin ciki na yana juyi saboda wani ya mutu, in Allah ya sa da shi za a ɗaura rawani, daman jira yake yi. Kuma ka duba malam, ko kara ba za a maka ba, ko sati mutum bai zai, wallahi za a naɗa wani, sai dai in ana shirin kulle-kulle, to wannan kam ana iya daɗewa. Amma wallahi kana mutuwa 'yan majalisar naɗa sarki za su fara mitin. Kana kabari ko gama riɓewa ba kai ba, ko kuma ko gama dukanka ba a yi ba in ka yi abin duka, amma ana tunanin canjin ka. A lokacin wani zai zo ya gyara inda ka zauna, shi ma a yi masa algeta, a yi masa mulki, ya zagaye gari, ya yi hawa, ya komai, kai ku kana kwance. Mutuwa kenan mai maganin kowa da kowa. Mutum yana cikin ƙasarul mulki, gida na sarauta na isa da mulki, amma wallahi malam haka mutuwa za ta zo ta rarume shi, ta kwashe shi, ta tafi da shi, kuma a zo a sha biki bayan ya mutu. A nan gidan za a zo a yi bikin naɗawa ne, a yi kiɗa, a yi rawa, a karya ƙashin kaza, kai kuma kana kwance. Ya ilahi ya Allah, ai duniya in baka fahimce ta ba za ka wahala. Irin waɗannan maganganun ba son su ake yi ba, amma haka za a yi ta loda su, a yi ta karɓa, a yi haƙuri. Mutuwa nawa nawa ne ta girgije filoli filoli, foundation foundation manya kafafu a bayan ƙasa. Kam az'aja qawa'ida kanat fil kibari tursaku ko tarsaku, ta tumɓuke abin da ya daɗe da ƙarfi sai ta tumɓuke shi. Yau ina wane baya nan, ina su wane masu mulki da sarauta ba sa nan, ina wane mai bindiga baya nan, ina wanda ake sara masa baya nan, ina wanda yake kaza baya nan. Ka duba in ana raka shugaba ana biyo shi ɗin yadda yake ɗiban iska malam, ana rako shi wasu da bindigogi da kaza. To ko juyin mulki aka maka, wannan masu bindigogin su kuma za su saka a gaba suna zungurin kai, oya go. Akwai babban mutum a ƙasar nan da aka zo aka yi masa, da su suka yi komai, sun yi abin da suka ga dama, amma da ta zo ta juya masa, da su suke ƙara wa mutum promotion, su suke kaza, suke cewa a yi ko kar a yi, a rufe ko kar a rufe, a yi kaza kar a yi. Da ya kama rashin gaskiya ta juya masa, ta kifa masa, aka je aka tarar da wata kitimulmura da ya kulla ta rashin gaskiya ta sace-sace, da aka zo aka damƙe shi, kuratansa aka sa suka raka shi, kurata.
Tab, aka ce wani kurtu ya yi wulakanci, ya ce oya na go. Kurtu in gaya maka, wanda wannan kurtun ko ganinsa bai ya isa ya je Abuja ya gan shi, amma shi aka sa ya kora shi. Gashi nan ana ɗaukan hoto, yana wani fareti, yana oya go. An canja. Jiya fa ko magana zai yi sai an haska shi ana nunawa, yana magana sai an buga a jaridun ƙasar nan gaba ɗaya. Amma yau ga kurtu ya zo yana kaɗa ƙeyarsa, ya zungure shi da gindin bindiga ce wato duniya kenan. In kana kai ne ake da kai, kana sauka zancen ka ya ƙare wallahi. Ba kana ana musu jiniya, ana musu kaza, in sun zo a tashi a miƙe, ana kaza kaza, ana waye ba. Suna sauke shi ko ana ba da labarin kotu ta sauke shi, an sauke shi, zaɓe bai ci ba ko waye da sauransu. Ka je ka gan shi yadda zai zama abin tausayi. Waɗannan mutanen dai su ne. Wani bawan Allah ya ce ka ai da muna cikin mulki, waya ta kashe ta nake kullum, ba na buɗe ta sai ƙarfe 12 na dare ko kaza, in ga wayoyin da zan iya gani in ɗauka na kira. Amma yanzu tun da muka faɗi zaɓe, haka zan tashi in sha bacci da safe, na yi na yi na yi ta juyi, a zahar ɗin ta ƙi, in tashi waya ta a buɗe, ce in duba in duba in duba, ya ce wallahi ko mutum ɗaya ba wanda ya kira ni, saboda ba harka a hannunka, ko kiranka ba za su yi ba. Allah nake gaya muku, kuma na gaya muku sunan wanda ya wannan abin za ku sha mamaki. Ya ce sai ya kai ƙarfe 2 wayarsa ba ta ringe ma, ba wanda ya kira shi. Sai dai yaransa ƙanana in suna nan ba su je makaranta ba su yi ta zirga-zirga, ya ta hira da su, ba inda za shi, a wanke mota ta zauna ba inda za a. Allah Allah yake a gayyace shi ɗaurin aure ya ɗan fita ya ga mutane. Kana kai ne suke yi da kai, ana sauke ka zancen ka ya ƙare. Musamman kuma in ka sauka ba nauyi, baka tara kaya ba. Haka ne ba haka suke faɗa ba. In mutum ya tara kaya mai yawa to zai samu yan abin nan. Amma in suka fahimci kai satar ma baka iya ba, ka sauka ne haka a bushe, za ka ga bushewa ta musifa. Allah ya sauwaƙe mana. To mutuwa ta girgije abubuwa masu ƙarfi ta zubar da su. Wa askanahum zulmul luhudi min wara'ihim barzakhu. Mutuwa ta zaunar da su a duhun kaburruka, ga barzakhu a bayansu. Ya wanda yake zuciyarsa da gangan jikinsa ya lalace da ƙazanta ta zunubi. Ya man qalbuhu min badanihi hi bizunubi awsakhu. Ya ɓata zuciyar, ya ɓata gangan jikinsa da datti. Ya wanda yake fuskantar Ubangiji da manya-manyan laifuffuka, kana da amincin Allah bai zai kifar da kai ba ko ya shafe ka a bayan ƙasa. Ya mubarizan bil izami a ta'amanu an yakhsifa bika ko yukhsafa bika aw tumsakha. Baka jin tsoro, kana da garantin ba za a shafe ka ba ko a nutsar da kai. Ya man lazama al'aiba ba'da ishti'ali shaibi, ya wanda ilazimci aibu laifi bayan furfura ta bulbulo maka, ga furfura a fuskarka, a kanka, a jikinka, amma ka lazimci aikata laifi da zunubi, to aikinka ana nan ana rubuta mai tarihi. Fa fi'luhu yu'arrakhu, duk abin da ka aikata ana rubutawa da kwanan wata da komai. Da kanka a kiyama zaka zo a ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Malai ce walhamdulillahi da'iman abada. Al-kabiratu thalitha wa thalathun, babban zunubi na 33, tashabbuhin nisa'i bir rijali wa tashabbuhin rijali bin nisa. Wata qadiyya, yin kama da mata ko mata su yi kama da maza. Namiji yayi ta sha'awar ya mai da kansa mace, yayi ta ƙoƙarin kamanceceniya irin na mata, ya rinka ɗaura ɗan kwali, yana saka jambaki irin na mata, yana ɗaura zani, yana gantsara irin na mata, in zai zauna kamar mace, in zai tashi kamar mace, in an yi kaza kamar mace. Wannan bala'i ne, haɗari ne. Haka kuma macen da take mutarajjila, tana ƙoƙarin ta mai da kanta kamar namiji, tana saka kaya irin na maza, tana mu'amala irin ta maza, Ita tana kyamar wai dan me yasa ta zama mace, ta fi sha'awar sifa irin na maza. Shi ma nan masifa ne kuma bala'i ne. Fi sahihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: la'ana Allahu al-mutashabbihati minan nisa'i bir-rijali wal mutashabbihina minar rijali bin nisa. Allah ya tsinewa mata masu kama da maza da maza masu kama da mata. Wannan hadisin Bukhari ne da Tirmidhi suka ruwaito da Abu Dawud. Tsinuwa da la'anta malam. Idan an ce Allah ya tsine maka, wato Allah ya nesanta ka da jin ƙayinsa da rahamarsa gaba ɗaya. Babu kai ba rahama, babu kai ba jin ƙai. Wa fi riwayatin la'ana Allahu ar-rajulata minan nisa. Allah ya tsine wa matan da suke ƙoƙarin mai da kansu maza. Hadisin Abu Dawuda, Albani ya ce sahihi ne a cikin Sahihul Jami'. Wa fi riwayatin qala la'ana Allahu al-mukhannisina min ar-rijali wal mutarajjilati min an-nisa'i. Allah ya tsine wa 'yan daudu cikin maza, shine al-mukhannisin, 'yan daudu. Duk wanda ya mai da kansa ɗan daudu, to da mutarajjilat minan nisa, da matan da suke ƙoƙarin mai da kansu kamar rijal, kamar maza. 'Yan daudu kala-kala ne. Akwai ɗan daudu wanda mu a Hausa muke ce da shi ɗan daudu, za ka ga yana maganan mata, abubuwansu, muryarsa ka ji kamar ta mace, wanda Allah haka ya yi shi, haka kawai ya ji muryarsa take ta mace. To wannan fa ba shi ake nufi ba. Akwai ɗan daudin da yake sha'awar ya ga kamar mace. Suna nan da ƙungiyarsu da ainihin wato irin mu'amalolinsu da suke yi, da neman junansu da suke yi, da kuma bayar da kansu ga maza. Akwai mazan da suke neman maza 'yan daudu kamar suna neman mata. Fasad, barna. To wannan sana'ar mutum ya yadda cewa shi ɗan daudu ne, yana harka irin ta mace, kaga yana ɗaura zani, yana tafiya ya ɗaura ɗan kwali da waye da sauransu. Akwai wani yaro abokinmu ne da muna yara a makaranta, ya fito irin wannan ka ayya da ku a wajen mu, ai duka muke masa. Muna yara ne, bakar kuma hukunci irin muna makaranta, da an zo ko aji ne ana taba shi ne kamar wani abu, ko dan taba shi kai wallahi sai kana taba shi sai ya karye wajen sau uku, sai ya rinka abu kamar mace. Wani lokacin idan zai taho makaranta wallahi zani yake ɗaurowa. Mu ko in mun gan shi muna yara mu haɗu mu ta bashi kashi, mu daka shi ya daku, amma kuma duk da haka sai ya sake gobe. In abinci ya zo haka yake ɗabi'arsa, mun rasa yadda za mu yi da shi, kuma son harkar yake sosai. In an zo ana biki irin na 'yan daudu sai dai ka gan shi a tsakiyarsu. Allah sarki kai, Allah ya mana afuwa. Muna yara wallahi a makaranta ina tunawa, wato ba ma so mu ga yana yin abin, amma ba zai daina ba, taurin kai ne da shi. Ajin mu ɗaya da shi. To irin wannan ɗabi'a, in dai mutum yana da ilimi ya sani, ya mai da kansa ɗan daudu, to kaji tsinuwa ce a kansa. Almukhannifin. Malam, akwai waɗanda fa har fiɗiye kansu suke yi, har fiɗiye kansu suke yi, su mai da kansu kawai su ba maza ba, saboda tsabar sha'awar harkar daudu. Akwai waɗanda suna buɗe gidajen abinci, suna sai da abinci. Idan ka zo wallah baka ce namiji ba ne. Zai yi kwalliya, ya saka jambaki da gazal, ya ɗaura ɗan kwali, ya sa bireziya, ya cika ta da soso. Wallahi lazim malam, ya ɗaura zani, ya ɗaura lalle, ya saka zobe a hannunsa rakacam, yana zuba abinci, kuma wallahi namiji ne. Kai, har sunan mata ake kiransu shi. Haka ne? Sunan mata. Sunansa Adamu, amma wallahi sai ya juya ana kiransa Adama. Haramun ne wannan, haramun ne. Ni dai na san wannan, amma ba zan iya tuno mace da take ƙoƙarin ta mai da kanta namiji ba. Ban ce babu ba, akwai. Ana samun wasu matan za ga tana hula ma, ta sa hula zanna bukar ta abin nan ɗinta kamar namiji, ta sa babban riga ta abin nan, komai nata na maza, harkar ta, motsinta na namiji. Duk wanda ya kuskure ya aure irin wannan, ai da kai da wanda ya auri itacen dabino baka da bambanci. To ba ta, ai ba mace ba ne wannan ai, tun da rijila ce, rajila ce minan nisa. To illar shine la'anta da annabi yayi, yani allati yatashabbahna birrijali fi lubsihim wa hadithihim.
Malam ya fassara mana abin da ake nufi masu ƙoƙarin kama da maza a wajen suturarsu da kuma zancensu. Kenan ko wando mace za ta sa, to ta yi ƙoƙari ta sa wandon maza mata. Kun san akwai wandon maza, akwai na mata ko? Wandon maza ga inda yadda ake ɗinka shi, wandon mata ga yadda ake ɗinka shi. Riga ma ɗin akwai doguwar riga ta mata, akwai ta maza. To kada namiji ya je ya sa tela ya ɗinka masa shape ɗin riga ta mata, ko kuma mace ki je ki ɗauki wandon mijinki ki saka ba na mata ba. Wandon mata daban, rigar mata kuma me daban. Komi akwai bambanci. Ina jin har takalmi ma ana bambanta, in dai banda silifas ba. Shi ma silifas ɗin wani ana ɗan bambanta, koya in na mace ne sai a yi shi da wata alama haka da sauransu. So namiji ba a so ya rinka shiga irin ta mata, mata ma ba a so su rinka shiga irin na maza. Abi Hurairah ya rawaito ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'ana Allahu al-mar'ata talbasu libsata rajuli. Allah ya tsine wa macen da take saka sutura irin ta maza, tana shiga irin ta maza. War rajulu yalbasu libsata al-mar'a. Haka macen da take sanya sutura irin ta mata, afwan, namijin da yake sanya sutura ko yake shiga irin na mata. Wani hadisi Imam Ahmad da Abu Dawud da Ibn Majah suka rawaito. Yace fa idza labisatil mar'a ra'a ar-rajul azzi ar-rajul min al-maqalib wal farji wal akmami wad dhiqati faqad shabahat ar-rijala fi lubsihim fatalhaquha la'natullahi wa rasulihi ولزوجها إذا أمكنها من ذلك أي رضي به لم ينهها لأنه مأمور بتقويمها على طاعة الله ونهيه عن معصية الله وعن المعصية لقوله قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة أي أدبوهم وعلموهم ومروهم بطاعة الله وانهوهم عن معصية الله كما يجب ذلك عليكم في حق أنفسكم. ولقول النبي صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته الرجل راع في أهل بيته كو في أهله ومسؤول عنهم يوم القيامة والرجل راع في أهله ومسؤول عنهم يوم القيامة. وجاء عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ألا هلكت الرجال حين أطاعوا النساء. وقال الحسن والله ما أصبح اليوم رجل يطيع امرأته فيما تهوى إلا أكبه الله تعالى في النار. Tafa ga wani babban karatu, akwai aiki babba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda riwaya ta zo a cikin hadisin da Abu Huraira ya ruwaito, Allah ya tsine wa mace da take shiga irin ta maza, maza da suke shiga irin na mata. Mun karanta. To fassarar hadisin shine idan mace ta yi ziyin rajul ko ziyin rijal, shiga irin ta maza, kwalliya irin ta maza, irin kayan da ake sawa da wuyan riguna ne da ainihin wato hannun riga da kuma duk abin da ake na nau'i na ɗinki, idan mace ta yi irin wannan to hakika ta yi kama da maza. Ta saka wando irin na maza, ta saka ainihin wato riguna irin na maza da huluna irin na maza, to la'anar Allah ta riske ta da la'anar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wali zaujiha ma haka, mijinta shi ma an hada da shi. Wai ko matar aure ne idan ta yi wannan abin mijinta ma shi ma an hada da shi. Idan amkanaha, ya ba ta dama ta yi haka, ma'ana yana kallo bai hana ta ba. Kaga illar kana ganin mace tana barna baka hana ta ba kenan, sai ka zuba ido, ah no no, ka ƙyale su, kar no ya just ka zama mai haƙuri, ka kau da kai, ka yi waye waye da sauran. Tana saban Allah wai ka zama mai haƙuri. Ana yin haƙuri ne in ta saba maka kai, amma in ta saba Allah dole a faɗakar da ita, a ja mata kunne. Kuma yanzu mace ma a wannan zamanin in ka kuskure ta gane in ta yi laifi baka mata faɗa, ai a ƙasa za ta ja ka, sai ta rugurguje gidan nan gaba ɗaya. Kana nan kana zaune kana cewa wai ka yi haƙuri. Akwai abin da ake haƙuri a ƙyale, akwai abin da sai an yi faɗa an gyara. Kusan da wannan. O in ya batta walam yana bai hana ta ba, saboda an ce ma'amurin bi taqwimi hayi, ya tsayar da ita, ya kula da tarbiyyarta akan da'ar Allah, kuma ya hana ta an ma'asiyatillahi ta'ala. Saboda Allah ce ku anfusakum wa alaikum naran waquduha an-nas wal hijara. Ku kiyaye kawukanku da iyalinku daga wuta, makamashinta mutane ne da duwatsu. Ai ku musu ladabi, ku karantar da su, shine ma'anar ku anfusakum, addibuhum, ku musu ladabi, wa allimuhum, ku karantar da su ilimi, wa muruhum bi ta'atillah, ku umarci iyalinku da yi wa Allah da'a, wanhauhum an ma'siyatillah, ku hana gidanku saban Allah, ku daina bari ana kallon fima-fimai a gidajenku, Ku daina bari ana jin kaɗe-kaɗe a gidajenku, ku daina bari ana bayyana tsiraici a gidajenku, ku daina bari maza suna keɓanta da mata a gidajenku, ku daina bari duk abin da Allah baya so ana yi a gidajenku, iyalanku suna yi, ku daina bari. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, ku kula da kawukanku kuma ku kula da iyalanku. Annabi ya ce dukkanku masu kiwo ne, kuma dukkanku sai an tambaye ku akan kiwon da aka ɗora muku. Mutum mai kiwo ne akan iyalinsa, kuma wallahi sai an tambaye shi akan iyalinsa ran tashi alƙiyama. Ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ai maza ai sun halaka lokacin da duk namiji ya bi mace akan sabon Allah to ya halaka. Ala halakatir rijalu hina ata'un nisa, ko Allah halakatir rijalu hina ata'un nisa. Tambaya an ya zo a babin tambaya kenan. Da wannan hadisi Imam al-Hakim ne ya rawaito shi da Imam Tabarani al-Awsat, da'afa wal Albani rahimahullahu ta'ala a cikin Da'if al-Jami'. To amma dai abin da dai ake nufi, bai kamata namiji ya zuba ido ya ƙyale matarsa tana aikata sabon Allah ba, ba daidai ba ne. Imam al-Hasan al-Basri yake cewa wallahi duk wanda ya waye gari yau namiji ne yana bin ra'ayin matarsa akan abin da take so na sabon Allah, wallahi sai Allah ya jefa shi a cikin wutar ran tashin alƙiyama. Illa akabbahu Allah ta'ala fin nari. Duk wanda ya zuba ido ya ƙyale iyalinsa tana aikata abin da ta ga dama, to sai Allah ya zuba shi a cikin wutar ran tashin alƙiyama. To kaga wannan babban haɗari ne. In kai wasa matarka ita ce za ta zama sababin shiga wutarka. Ga sallah, ga azumi, ga tsaye da gemu, ga zuwa sahun gaba a masallaci, amma in ka je gida sai yanda aka yi da kai. Kana ganin mace tana ta'adi ba za ka yi mata magana ba, ta saba wa Allah, ta fita lokacin da ta ga dama. Yanzu wani zaka gan shi mai addini da gemu da komai, amma zai fita unguwa da matarsa ta caɓa kwalliya, ta rambaɗa hoda, ta cire hijabi da niƙabi, ta matsa jikinta, ta ɗangale zaninta ko ta sa matsatsan kaya, ya shiga da ita wancan shagon suna sayayya. Sai ka haɗu da shi kuma ka gan shi a masallaci sahun gaba gasar rogo. To ina sunnan taka take? Ko mutum kaga da addini da tsoron Allah, amma in kaga 'ya'yansa yanda suke shiga mata, ko kare bai zai ci ba. Ba za ka iya magana ka ce a sa hijabi a gidanka ba. Balagaggun mata suna fidda tsiraici. Ko kai matashi ne a gidanka akwai ƙannanka, akwai waye-waye mata, kana iya tsawata musu, kana gani suna abin da ba daidai ba. An halaka tunda an zuba musu ido an ƙyale su, saboda sun je boko, sun je makaranta, sun zama wayayyu. Ta zama wayayya idan ta ya buɗe. Musamman a biki, in ka ga barnar da ake an zo biki, wato wani abu yana bani mamaki wallahi. Su zauna matan nan a gidansu su ya su su yi abin da za su yi na kwalliyarsu da adansu, amma mace ba ta ji yadda ka san sukanta ake yi. In ta fitar da tsiraici a jikinta, in dai bata fito namiji ya ganta ba, ba ta da nutsuwa. Haka za ka gansu ga sunan wallahi wasu malam adam ma ba a iya ba. Ni mamaki nake, ana birni amma ba a iya kwalliyar ba. Ka ga mace ta zo ta rambaɗa hoda na yadda ka san bunsuru ya shiga cikin toka wallahi. Raka cawu abin an zuba shi haka, ga wani jambaki ya ja ya abin nan da sauran, babu kyan gani. Kuma wai sai an saba wa Allah. Ko alwala ba sa in suka sha wannan fodar ba sa yi. In sun yi shi tun da safe wallahi ba azahar ba la'asar, ai dan mun sani. An matse jiki, an saka wani kaya a tamfa mai mugun araha, an saba wa Allah da ita. Dama mai dan tsada tsada ne watakila dama dama. Wata kuma ma ba abin da za a gani a jikin, babu. Ka rasa, ka kasa gane wannan wai mai take so ita ta nuna ne a gani ma gaba ɗaya ma babu. Amma bata gane ba. Shaidan ya zayyana mata aikinta. Dama rufa kanki asiri kika rufe jikinki. In a gida ne ke da mata yan uwanki babu laifi tsakaninki da su, amma namiji ku zo taro cikin maza, ba kwa ganin sun ana taro ko ana wani abu sauran, ka ga mace ta fito kamar za ta gutsire ita kadai, kyakkyakkyal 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 tana tafiya, abin tausayi, ana ta rubuta muku laifi. Ku anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara. Mata suna son kwalliya, ba yadda za ka raba mace da kwalliya. Aw man yunashsha'u fil hilyati Wa huwa fil khisami ghayr mubin. Amma in ba a taka musu birki ba, za ka sha mamaki. Abin da na faɗa daidai, Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.